Mu koyi wani abu a cikin rayuwarmu, kada mu ɗauki abu ɗaya kawai, kada mu ce mu kawai muna jiran mu yi arziki. A'a, arziki ba haka kawai yake zuwa ba. Masu kuɗi da kuke ganin su nan sun koyi, ba su ba kuɗin suke were poor lokacin da suke, ba kuɗin suke da shi ba. Kuɗin, wato sun koyi wani habit ne guda ɗaya mai ƙarfi, shine saving culture. Sukan yi ƙoƙari su yi investing, kai sorry, suna investing kuɗi, sai su tukunna daga baya sai su huta. Kaga step ɗinsu kenan. Farko sun zauna ba kuɗin, in suka samu kuɗin sai su je su investing. In suka investing tukunna, daga baya da Allah ya zo ya musu arzikin sai suka fara hutawa. To a lokacin da ka fara hutun shine lokacin da zaka iya taimakawa wasu. Amma kawai daga fara samun kuɗinka kawai ka sa ba komai a gaba, ni bari in yi kaza, bari in bi wannan, bari in yi abu kaza, bari in yi kaza, sai ka ga nan da nan ko kuɗin sun ƙare gaba ɗaya, baka da wani kuɗin da zaka sa a matsayin jari. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu koyi hakan, zai taimaka mana sosai. Godiya nake.